Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 37 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifes, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A cikin adaidaitan na saka fuskata a cikin hannuwana, ina ƙoƙarin slow down ina gudu da zuciyata take yi. Na yi tunanin na manta da Yaya Bilal a cikin raina, na yi zaton na binne shi a cikin raina gaba ɗaya, ashe na yi kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. A haka zan yi auren? Cikin wannan tashin hankalin na sauka garin Gashuwa washe gari. Ganin su Fatu da kuma 'yan biyun Sailoba da suka yi ɓulɓul abinsu shi ya sanya gaba ɗaya na manta da ganin Yaya Bilal da abin da ya haddasa min a cikin raina. Tunda na sauka ban huta ba, Fatu ba ta bari ko rintsawa in yi cikin sauƙi. Ina sauka masu gyaran jiki suka tare ni da kayansu na tsuguno da turarurruka. Washe gari kuma dilka da halawa. Kwana biyun nan da na yi ba ƙaramin gyara na sha ba, ni a karan kaina sai da na ji canji a jikina ba na wasa ba. Ko a ranar da zan tafi tare muka tafi da wata mai gyaran jiki, za ta ci gaba da gyaran da ta fara har zuwa ranar da za a kai ni gidana. Daga Maiduguri ta zo, diyar wata aminiyar Fatu ce wadda suke mutunci da ita sosai. Tun ana saura kwana 3 biki gida ya fara cika da 'yan uwa na nesa. Mutanen Gashuwa da yawansu sun zo, sauran kuma sun tsaya a gida da yake suma can kalar nasu bikin za su yi. Janan ana saura kwana 2 fara biki ta zo, muka haɗa da su Kulsum da sauran abokananmu muka ci gaba da shirin harkar bikinmu. Da yake akwai ɗakuna biyu manya su faya a cikin gidan na aka gyara wa 'yan biki. Duk haka ranar da aka fara harkokin biki sai da wasu bakin suka dangana da ɗakin Anty Alawiya da namu ɗakin. Sajiya Ramata kam kane kane ta yi, babu wanda ya gigin tunkarar ɗakin ta ma saboda yadda ta cune fuska. Ranar bikin ma haka ta yi ne tana ta shiga da fita tana zub da habaici, sai dai duk cikinmu babu wanda ya tanka mata, muka ci gaba da gudanar da harkar bikinmu. Wani abin mamakin shine har ranar da muka yi walima babu wanda muka gani ya leko daga cikin dangin anguna. Shi dama ango sai ranar ɗaurin aure muka yi da shi zai zo. Kwana 3 ne kawai aka ɗauka ana shagulgulan biki, ko da na mishi ƙorafi cewa ya kada in damu za su zo ne, har ranar ɗaurin aure shiru. Maganar tafiya ma bai sake faɗa min ita ba, kuma yadda muke tunani an ɗaura aure ranar Asabar jirgin su zai tashi ranar Lahadi da yamma. Da na taɓa tambayar shi yadda za a yi na ga yana neman manna min hauka, wai me yasa na cika wutar ciki ne da gajen haƙuri. Na ga an ɗaura auren ne ya ɗauki kafa ya bar ni ne in zuba idanu mana in ga abin da zai faru. Na ba shi haƙuri a lokacin na kuma kawo idanun na zuba mishi kawai. Ranar Asabar ranar da za a ɗaura aure ƙarfe 12 na safiyar ranar za a ɗaura auren a babban masallacin Juma'a da ke nan cikin unguwarmu. Da safen muna can gidan Anty Kulsum saboda yadda gidanmu ya cika da jama'a babu masaka tsinke. Na limi a kan katifar inna da can tana uwar ɗaka duk da uwar kwalliyar da na sha na kuma zufar da ake yi haka bai hana ni fitowa ko nan da falo ba. Tun da garin yau ya waye ko in ce tun da daren jiya ma nake jin wata iriyar faduwar gaba akai-akai. Zuwa yanzu gaba ɗaya jikina ya yi laƙwas kamar an watsa min ruwan sanyi a jiki. Idanuna ƙur kan agogon bangon da ke cikin ɗakin makala a jikin bango, duk wucewar daƙiƙa ɗaya da ƙaruwar faduwar gabana take wucewa a lokacin da hannun agogona suka hau kan 12. Suna nuna ƙarfe 12 ne. A daidai wannan lokacin jikina ya hau rawa yana kaɗawa, shikenan na zama ɗanyar nama. Ƙarfe 12:30 na jiyo muryar malam a tsakar gida da sauran muryoyi. Ban san abin da yake faruwa ba, ban kuma yi yunƙurin tashi in ji me yake faruwa ɗin ba. Na ci gaba da zamana sai dai na ta shigo ɗakin ta ganni ta ce, kina nan ashe, ai an ɗaga auren zuwa ƙarfe 4 na yamma.
Da farko ajiyar zuciya ta ziyarce ni kafin na kalle ta rikice na ce me yasa? Ta ce wallahi ni ma malam bai faɗa min ba, kawai dai ya ce sun ce a ɗaga. Ina ji da yawa suna fatan da addu'ar Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. A zuciyata na ce amin, idan haka ne kenan yana nufin sai gobe sannan za a tafi Zaria da ni. Tsarin dama shi ne idan aka ɗaura auren yanzu zuwa bayan azahar kuma sai 'yan kai amarya su ɗauki hanya. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar angon nawa ta waya in ji ya ake ciki, waya ba ta shiga. Tun da yau ta yi ban samu wayar shi ba. Na yi tunanin ko network ne ya hana tun da a jiya da rana da muka yi wayar mu ta ƙarshe da shi ya ce yau da sassafe za su taho da abokan shi. Na sake ƙoƙarin tuntuɓar babban aminin shi Salisu in ji ko me yake faruwa, wayar shi ta ƙaraci ƙara har sau biyu bai ɗaga ba. Daga ƙarshe na maida wayar cikin jaka. Haka kawai na ji wani kuzari ya shige ni, na miƙe na fito tsakar gida muka ci gaba da harkar mu ni da 'yan matana. Kafin yammar ta yi gaba ɗayan mu mun canja kayan jikinmu, ni da Janan muka saka yadin da umman su ta ɗinka mana, su kuma sauran 'yan matan suka sanya ankon da muka yi. Duk ƙoƙarin su shirya suke yi saboda saurin kada anguna su zo damar hoto ta wuce. Anguna da har yanzu ban ji wani ya ce ya ji daga gare su ba, har yanzu muna gidan inna ne. Bayan gotawar ƙarfe 4 da mintuna kaɗan muka jiyo sautin guda daga cikin gidanmu. Na ji ƙafafuna sun yi wani irin lagwas, na fara ƙoƙarin zamewa ƙasa da sauri na jingina da bango. Duk da haka sai da na ji wasu irin black spots suna ƙoƙarin dabaibaye idanuna lokacin da wata zabiya irin maroƙan nan ta faɗo gidan tana rangada guda. Ina amarya amarsu ta ango, a zuwa bani tukuici, wannan daddaɗan saƙon da zan isar nima kakata ta yanke saƙa. Wa ya sani ko daga kanki sana'ar roƙo ta bari. Allah ya yarda alƙawarin Allah ya tabbata, aure ya ɗauru. Maroƙiya bata kula da halin hargitsi da amarya ta shige ba ne da alama, sai da ta gama jan kirarinta ta ƙara gaba da cikinsu ba na tunanin wani ya kula da halin da nake ciki ma gaba ɗaya. Tana fita wani maroƙin ya leƙo shi har da ‘yar ƙaramar gangar shi a hannu ya tsaya daga soro yana zuba nashi kirarin. Ina amarya ta zo ita ma ta bani kujerar maka. Ranar farin ciki da murna ga masoya, Allah ya nufa alƙawarin Allah ya cika. Aure ya ɗauri tsakanin Muhammadu Bilal da Malama Naila. Allah ya ba mu ikon dawowa baɗiwar haka. Mu sake shafa wata fatiyar ta 'ya'yanku. Eh, a gaya wa amarya maroƙi ɗan Halime mani na jiran nashi kasan. Ango Bilal ya burge shi da sababbin kuɗi babu ko fari, farare ne tas bugun Abuja ba baƙi. A lokacin da Naila amarya Naila babu ita tunda ya furta kalmar sunan Bilal na ji duk wata dauriya da ta riƙe kafafuna sun tsaya a tsaye ta bar jikina. Ƙarshe dai sai da na ga kai ga sulalewa ƙasa. Abu na ƙarshe da na gani shine wani irin fuskokin mutanen da suka yi kaina a rikice suna kwala min kira, duhu ya mamaye ni gaba ɗaya. Ban tuna komai ba lokacin da na tashi, mutane huɗu ne a kaina lokacin da na farfaɗo daga suman da nake kyautata tunanin na yi. Janan da Anta Halima kaɗai ne na iya ganewa, sauran biyun tare suka zo da Anta Haliman da Gashuwa ban gane su ba. Na tashi zaune, Janan ta yi saurin tara tara filo a bayana yadda zan ji daɗin jingina duk wani kula da zai bani. Ɗakin da muke ciki daga gani babu tantama, asibiti ne ko kuma ƙaramin kilinik. Janan ta buɗe gorar ruwa ta fara tsiyaya a cikin kofi ta miƙo min, na amsa na kafa kai na sha tare da miƙa mata. Ta amsa ta ajiye. Na dafe kaina da yake sarawa tunda na tashi ina kallon su. Me ya faru ne? Na tambaya cikin sarƙewar murya lokacin da na ji kaina ya ƙara sarawa kamar ana buga ganga. Janan ta ce, wanda za ki aura ne ya faru. Duk yadda ta so ta nuna tsana a cikin muryata. Fuskar ta ɗauke take da murmushi mai tsananin taushi. Sai lokacin komai ya dawo min cikin daki-daki.
Na fara girgiza kai a hankali kafin na fara da ƙarfi ina ja da baya har sai da bayana ya haɗe da allon gadon. Na ɗora hannuwa na biyu, ihu na so kurmawa amma babu abin da ya iya fita daga bakina. Daga ƙarshe dai na samu sautin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace, kafin na ji na ɓarke da wani irin kuka. Anty Halima ta matso ta rungume ni jikinta ta fara shafa gadon bayana cikin alamun lallashi ta ce, ke ‘yar nan ki kiyaye kanki, ke kuwa menene na shiga uku? Allah ya dube ki ya baki miji na nuna sa'a, kowa ya san dama hakan da mamaki ka auri wanda baka shirya ba, amma bai kamata kalma ta shiga cikin uku ba. Ta fita daga bakinki, ki gode wa Allah, Allah kaɗai ya san irin hikimar da take a cikin wannan juyin lamari da ya faru, amma kuma kukan naki ba abin arziki ba ne, har ma na yanzu ya fi naɗa sauti. Tunda tana lallashi har ta gaji ta koma gefe ta zuba sarautar Allah ido, tana kuma mitar, ai sai in je in yi ta yi, a kaina ai ba a kaina farau ba, amma ban kula ta ba. Shi da na yi ya ishe ni kukan share-share har da majina, sai ka ce wadda aka aiko mata da saƙon mutuwar uba ba aure ba. A cewar Anta Halima bayan ta ga yadda fuska ta ta ɓaci da hawaye. Janan tana gefe, kallona take ɗaya bayan ɗaya, babu alamun damuwa ko ɗigo ɗaya a kan fuskarta, sai ma murmushi na farin ciki, hakan ya ƙara tunzura ni. Ta zari tishu ta miƙo min na wauta na share hawayen fuskata da majina, na jifa da tishu ɗin can gefe. Janan ta kasa danne dariyarta ta ce, a'a baiwar Allah, ba fa shi ya karzo man ba. Haka mu ma da kike wannan huhura mana hanci, don haka idan ma za ki ware yarinya ya kamata ki tashi ki warware. Na rare ta tare da sake wutar wani tishu ɗin, na goge idanuna da suka cika da hawaye na ce, wani warwarewa kuma? Ai wallahi zuwa za su yi su warware auren nan yadda suka kulla shi, don wallahi ba za a yi wannan kwamacalar da ni ba, idan kuma ba haka ba sai dai in bar musu garin duka. Su duka suka shagala baki suna kallo na kafin Anty Halima ta ɗaga baki da niyyar fara magana. Wannan wace maganar banza kike yi? Maganar ta katse sakamakon ƙofar ɗakin da aka turo aka shigo. Duk muka kalli ƙofar faduwar gaban da ta ziyarce ni lokacin da muka haɗa ido. Ba kowa ba ne illa Bilal, Allah kaɗai ya san irinta. Na yi saurin kau da kaina na kalli yayan Mudassir da ganin yanayin fuskar shi, ka san cewa sun gama jin abin da na gama faɗa yanzu, sai dai ban ji koɗar a cikin raina ba, asali ma can cikin raina cewa ne gwanda da maganar ta shiga kunnen wanda aka yi domin ta. Fuskar yaya babu yabo babu fallasa cewa yaya Halima, anti ko za ku ɗan ba mu waje. Babu musu suka fita suka bar ɗakin suka bar mu mu kaɗai. Yayan ya kalle ni fuska cike da wonin tsantsa kafin shi ma ya juya ya fita har da mai da ƙofar ɗakin ya rufe. Na rari ƙofar kamar ita ta min laifin. A hankali ya tako cikin taku ɗaiɗai ya zo ya tsaya min a ka kamar wani tsohon soja ya zuba min ido. Ni kuwa na ci gaba da kallon ƙofar da yaya Mudassir ya bi. Ganin an ɗauki lokuta masu yawa ba tare da na sake jin motsin shi ba ya sa na ɗaga idanu a hankali na kalli inda yake. Yana tsaye a wajen har lokacin ko yanayin tsayuwar shi bai canja ba, idanun shi manya tabarkalla da su kamar na Janan a kaina. Na turo baki tare da za sake ɗauke kaina, ina jin sautin murmushin da ya saki. Ya ja farar kujerar da ke ƙarshen ɗakin ya ajiye ta a gefena ya zauna. Murya can ƙasa kamar mai raɗa ya ce a jikin nan ma ban ce mishi komai ba. Na ƙura mayafin da aka lulluɓe gadon da nake kai idanu. Ya sauke ajiyar zuciya, ko ki amsa ko da kada ki amsa, hakan babu abin da zai sa kuma babu abin da zai hana Naila. Abin da ya faru ya riga ya faru. Na yi saurin katse shi, bai riga ya faru ba. Ni wallahi ban yarda ba. Auren nan sai an zo an raba shi. Dama tun farko sai ai sai da na ce ba zan aure ka ba. Ya wani kicin kicin da rai, wannan kuma sai ki samu wanda ya ɗaura ki yi mishi bayani sai ya warware, tunda ni ma ina zaman zamana sai kiran waya kawai na ji an ce za a karɓi wakilcin aure na kawo sadaki. Kin kuwa gani ma daga sama na tsinci maganar kamar ke ɗin nan. Na ce to haka ake aure, babu tambayar wadda za ta yi zaman auren. Ya daga kafaɗa sama Kamar yadda na ce ne, yanzu za ki tambayi waɗanda suka ɗaura auren, amma a shawarce zan baki shawarar ki ma sauke wani girman kai, jiji da kai da jan ajin da yake yi. Kamar yadda na ce, abin da ya faru dai ya riga ya faru, sai dai kuma a na gaba ya kamata ki san irin kalaman da za su fito daga bakinki, saboda yanzu ba ɗaya ba ne. Idan kin yi da na ƙyale ki, ina mai tabbatar miki da cewa yanzu fa ba zan ƙyale ki ba, saboda a ƙarƙashin iko na kike, saboda haka ya kamata ki kula. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.